Wannan bidiyon da ran saka muku yanzu yana ɗaya daga cikin manyan hujjoji da na riƙe wanda ya bani ƙarfin gwiwa wajen fitowa ƙalubalanci Sadiq Sani Sadiq na cewa da na yi ba ya fito yana magana akan halin da Arewa take ciki bane don kishin Arewa. Wannan bidiyon da zan sa muku yana ɗaya daga cikin manya-manyan hujjojin da na riƙe na cewa Sadiq Sani Sadiq yana shimfiɗa ne ko kuma buɗe wata hanya da zai fito da nashi ɗan takarar ya tallata, amma ba zai samu daman haka ko kuma ba zai samu daman karɓuwa ba sai ya fito ya condemning wannan gwamnatin, duba da halin da arewacin Najeriya suke ciki. Amma ina wannan bidiyo ne ga masu hankali. Akwai mutumin da shi ƙauna ta ce bai yi, sona ne kawai baya yi, ya ƙi jini na, kuma in ya zo wucewa sai ya ga bidiyo na, dan dole sai an bashi, kuma shi da ke jaki ne ya kasa blocking ɗina. Wannan duk hujjar da zaka kawo mai ba zai taɓa fahimtar ka ba. Amma muna da followers masu hankali wanda kullum suka yadda in mun kawo gaskiya, gaskiya ce, inda muka yi kuskure suna gaya mana domin mu gyara. Jama'a, ku kalli wannan bidiyon, shine hujjata ta farko.
A wannan gabar kuma mun so mu tallata wa jama'a cewa an yi kuskure, a zo a gyara. Mun yi shi ba tare da wani ya zo ya sa mu yi ba, ba tare da wani ya tallafa mana ba. A daidai wannan gabar muke buƙata, muka nemi Salim, muka nemi ita ranki daɗe Dr. Aslam domin ta zama to mana jagora, saboda mun san tana da kima, tana da mutunci, ba za ta kawo maka abin da ba shi ne ba. Muka biyo ta domin mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu taimaki juna, mu ƙara tabbatar ma da mutane cewa an yi kuskure a baya, amma ga hanyar da za a bi domin a gyara, mu haska musu wane ne Alhaji Atiku Abubakar.
Yanzu don Allah, idan zaka mun adalci a yadda na ga Sadiq Sani Sadiq, wannan bidiyon ba kuma tsohon bidiyo bane, dan na san ba daɗewa ba, na san lokacin da aka je aka yi. Dan na fito na kalubalance shi, na ce wannan maganar da ya fito yana yi, ya fito ne domin ya tallata wani, na yi laifi? Sanin kanmu ne Sadiq Sani Sadiq su ne suka tallata mana APC. Da aka zo tafiyar APC, APC ta karɓi, suka ci mulki, suka daina yi da su, suka ajiye su a gefe. Wanda yasa suka haɗa squad, suka ce tunda gwamnati ba ta yi da mu, bari mu koma ɓangaren Atiku Abubakar. Yanzu idan muka yi zargin cewa Sadiq Sani Sadiq ya fito yana wannan maganar ne domin ya tallata Atiku Abubakar, mun yi laifi? Tsakani da Allah, mu ajiye son zuciya, na yi laifi in dai na ce ya fito yana wannan magana? Tun da gashi gaban Atiku yana gaya wa Atiku sun yadda sun yi kuskure, amma yanzu ne za su gaya wa mutane waye Atiku Abubakar. In na ce ina zargin Atiku ne yasa shi wannan bidiyon, na yi laifi? To da wannan nake wannan bayanin. In dai Sadiq Sani Sadiq ya san ba tallan Atiku Abubakar zai ɗauko mana ba, kishin arewan ne gabansa, za kuma a tsaya a duba a ga wane ne mutumin da muke kyautar zaton, muke ganin in mun mara masa baya zai kawo mana ɗauki halin da arewa take ciki. Wallahi kowa Sadiq Sani Sadiq ya ɗauko, muna tare da shi 100%, 1000%. Wallahi tallahi, in dai ba Atiku Abubakar Sadiq zai ɗauko mana ba, duk wanda Sadiq Sani Sadiq ya ɗauko, in dai ya cancanta, to ya rubuta ya ajiye. Ni Aminu Jeta ina ɗaya daga cikin wanda zan mara masa baya mu taya shi yaƙin wannan gwamnatin. Dama mu a ciki ya same mu, a ciki ya same mu. Duk wanda ya san mu ya san mu ne a ciki wajen yakan wannan azzalumin gwamnati. Muna tare Sadiq Sani Sadiq, muddin ba tallan Atiku Abubakar zai.